Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 12.
Randa ta ce masa wallahi sai dai ka zaɓa, ko ni ko Sa'adatu, ka zaɓi wanda ya fi maka, sai in ga albarka zan saka maka ko tsine maka zan yi, in sallama Abida da Sa'adatu. Kuka ya riƙe ƙafafunta yana yi mata. Tahir kamar yaro ɗan shekara 2, haka ya dinga mata kuka. Kukan da maimakon ya karya mata zuciya sai ya ƙara mata tsanan Abida. Ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa ko ma menene ta yi wa Tahir ɗinta sai ta ga ƙarshen shi. Har sauran yaran matan da take ganin za ta iya bar mata su inda ya Tahir na tare da ita, sai ta bi ta raba su. Ga Sadiya nan, tunda ta bata ruwan rubutun nan, ko magana zuwa gidan mata daina yi kwata-kwata. Nana mata kira ta akan magana auren Tahir ɗin da Sa'adatu, ta yi mata zagin tsamar nama, ta kashe wayarta da faɗin ke ma saura ke, tunda ba Abida ta yi min naƙudar ku ba. Barinta ta yi ta gama da Tahir ɗin tukunna. Abdallah ma da alama tunda yana tare da Abida kullum, nashi kamar ya fi na Tahir ɗin ƙarfi. Haka ta kwana tana juyi cike da takaici da wata irin tsanar Abida da duka zuri'arta. Da ta tashi da safe, harkar gabanta ta ci gaba da yi, duk da tafasar da zuciyarta take mata. Da ta kira Alhaji Salihu a waya ta faɗa masa za ta je duba Tahir a asibiti, ce mata yayi ta bari sai dare, saboda babu direban da zai kai ta a wannan lokacin. Haka ko ya faru, da ta kira wayar Tahir, Aminu ne ya ɗaga ya faɗa mata asibitin da suke. Wani na kuɗi ne nan kusa da unguwarsu. Ita bata san shi ba, direban ma, sai da suka tsaya suka dinga tambaya tukunna. Bacci Tahir ɗin yake yi, amma za ka iya ganin ramar da ya akan fuskar shi. Ta ja kujera ta zauna tana kallon shi, wani ɗaci na taso mata. Yaronta, ɗanta mafi soyuwa a gare ta, shi ne kwance haka a sanadin Abida. Tun yanzu kenan? Idan kuma ta bari ya shiga hannunsu ta hanyar auren Sa'adatu kuma fa, ai wataƙila ganin shi ma wahala zai mata. Yana can yana bauta musu. Me likitan ya ce yana damun shi? Manyan idanuwan shi Aminu ya sauke a kanta. Da kai nake fa, ta faɗi ganin ba shi da niyyar amsawa. Jinin shi ne ya hau saboda damuwa da ta yi masa yawa. Shiru ne ya ratsa ɗakin. Cikin wata irin murya Aminu ya ce mata yanzu idan zan yi aure, ni ma sai yarinyar ta yi miki kenan? Ni ma ban da hankalin sanin abin da nake so? Bata amsa ba saboda bata san me za ta ce masa ba. Me yasa sai yanzu? Maman mu ne muka nemo ki fa. Baki taɓa neman mu ba. Baki taɓa zuwa kin duba halin da muke ciki ba. Kina son mu kika kasa hakurin zama da baba ki riƙe mu? Tahir ne ya matsa. Shi ya ce sai mun je wajenki. Tun tashin mu zai wahala rana ta zo ta wuce bai yi magana ki ba. Da muka gano ki mama, faɗan ki bai taɓa saka Tahir yayi nisa da ke ba, yadda ni nayi. Ni ne babba. Kin san sau nawa Tahir ya zauna da ni ya mun faɗa a kanki? Mama idan na kira ki sau 10, 8 a ciki Tahir ne ya sa, biyun ne nike yi da kaina. Ki ƙyale shi dan Allah, ki ƙyale shi ya auri yarinyar da yake so, tunda shi zai zauna da ita.
Yana ƙarasa magana ya miƙe barta ita kaɗai a ɗakin. Tana juya kalaman shi ta ji hawaye sun ciko idanunta. Shi kenan, banda uwa na babu wani mutum ɗaya da zai fahimce ta kenan. Babu wanda zai gane gata da soyayya da take yi wa Tahir kwatankwacin soyayya da yake mata. Ita ma bata ƙara jimawa ba, ta miƙe, don ko motsi bata ga Tahir ɗin yayi ba. A bakin ƙofa ta samu Amina a tsaye, bata ce masa komai ba, shi ma ko sauka lafiya bai mata ba. A hannun kishiyoyi suka tashi, kuma daga irin labarin da suke ji, Asabe bata yi zaman mutunci da su ba. Haka bai sa sun yi musu riƙon banza ba. Ba dai kamar a ce hannun mahaifiyarka ka tashi ba, amma kuma ba a watsar da lamarinsu ko kuma an musu mugunta ba. Sai da ya balbale Tahir da faɗa.
Kai ba za ka iya buɗe baki ka gaya mata baba ya amince da zaɓinka ba? Ka riga ka gaya masa? Ita albarka kawai ake so ta saka maka.
Cikin sanyin shi wani murmushi da bai kai zuciya ba. Uwa ce Hamma, uwa ce. Ya sani, ba sai ya tuna masa ba, shi yasa yake jin wani irin ciwo a zuciyarsa. Ya za a ce tana uwa tana wasa da farin cikin ɗanta? Rayuwarsa na kan layi, amma son zuciyarta kawai ta sani. Shi yasa ya kira Alhaji Hashim a waya, ya faɗa masa duka abin da yake faruwa, don baya gari a lokacin ya je Abuja.
Ita Asaban ce ta ce ba zai aure ta ba? Akan wani dalili?
Dan ɗaga kafaɗo Aminu yayi.
Ita kaɗai ta san dalili fa. Shi kuma ya haƙura. Gashi nan ya yanke jiki ya faɗi ɗazu. Likitan ya ce jinin shi ya hau sosai, damuwa ta yi masa yawa.
Zai iya samun matsala. Ya san waye Alhaji Hashimu, kusan zai ce ma har da soyayya da yake yi wa yaran shi, duk kuwa da yawansu. Yadda bai haɗa su da komai ba, ya sa suka ƙara samun riƙo mai kyau a gidan shi. Shi da ya saki mace ma akan ɗanta don ya zame mata gargaɗi, sai da kyar ta samu ta dawo gida. Ai ya san zai tsaya yi wa Tahir abin da yake so, tunda shi ya kasa. Ɗan za ta kashe mu? Wallahi bata isa ba. Da na baku kuke zuwa wajenta? Shi ne har ta samu ƙwarin gwiwa hana shi abin da ni na riga na amince? Gobe zan dawo ai insha Allah. Ka lallaɓa shi ya kwantar da hankalin shi. Bakin shi Aminu ya ja ya shiru, bai ma faɗa Tahir ya kira Alhaji Hashim ɗin ya yi masa bayanin abin da yake faruwa ba. Washe gari kuwa ya dawo. Aminu ya tambaya kwatancen gidan, sai ya ji ma ya san mijin da ta aura. Duk da sun kwana biyu ba su magana ba, hidima ta sha kan kowa, amma yana da lambar shi. Bugu biyu kuwa ya ɗaga, suka yi magana. Shi ya je ya samu har gida, a ɓangaren da yake ganin baƙi, ya masa bayanin dalilin zuwan, tunda ba zai yi magana da Asabe kai tsaye ba. Wannan ma ai shirme ne irin nasu na mata, cewar Alhaji Salihu, dan sun yi tarayya da Alhaji Hashimu wajen ƙaunar yaransu. Shi ma bai haɗa nashi yaran da komai ba, musamman ma da ya ji cewa a dalilin Asabe ba zai wuce na zaman kishin da suka yi da Abida ba. Idan bai manta ba, da bakinta ta faɗa masa har yanzu yaronta Abdallah a gidan yake, wajen kishiyar, ita take riƙe da shi, amma saboda shirme sai ta ce ba za a auri ‘yarta ba? Ai ba ma sai ka yi magana da ita ba Alhaji Hashimu, ka bar komai a hannuna. Haka suka yi sallama kuwa, ya nufi ɓangaren Asabe, ta yi mamakin ganin shi a wannan lokacin tunda ba girkinta ba ne. Mamakinta ya ƙara ninkuwa jin zancen da ya zo mata da shi. Ni dai na isa, a ƙarƙashi na kike, yanzu nake so ki kira wayar Tahir ki saka masa albarka a auren da zai yi. In kuma ban isa ba, sai ki nuna min in san matakin da zan ɗauka. Yanayin fuskar shi ya bata tsoro, ba ta son abin da zai sa ta yi watsi da auren. Shi yasa yanzu da ta fara gane halayen shi da yadda za ta bi da shi, ga Sadiya da rayuwarta ta fara inganta. Zuciyar ta fal da bakin ciki ta kira wayar Tahir ɗin, tana addu'ar Allah ya sa kar ya ɗaga. Mamana, ya furta da muryar shi a raunane, kafin sallama ta biyo baya, yana haɗa da gaishe ta bayan ta amsa sallama. Ya jiki ta yi masa? Na warware, kawai dai sun ƙi sallama ta ne. Kina dai lafiya ko? Ba ki da wata matsala? Amma ya ce kin zo duba ni ina bacci. Wani irin kallo Alhaji Salihu yake yi mata, jin yanayin muryar Tahir. Ya san irin yaran nan ne masu biyayya. Irin yaran da iyaye suka fi matsawa saboda sun san ba za su yi musu da su ba. Lafiya ƙalau, dama akan zancen Sa'adatu ne. Shi ne nake so in ce maka ba komai, na amince ka aure ta. Allah ya sa muku albarka. Shiru yayi, wani irin shiru. Sai dai suna jin saukan numfashin shi ta wayar da Asabe ta saka a spika. Na gode, na gode mama. Ya samu ya furta muryar shi na rawa. Ka kwanta ka huta, sai da safe. Bai iya amsa ba ta kashe wayar. Na gode, don Allah kuma kar in sake jin wata magana daga ɓangaren ki. Wallahi za mu samu babban matsala. Kai kawai ta ɗaga masa, don ta cika ta yi fam. Idan ta yi magana kuka za ta yi. Yana fita ta shige ɗaki ta samu kulli ta kira Uwani. Hajjaji matar Alhaji, Uwani ta faɗi cikin raha. Za mu je wajen nan Uwani, ki zo ki karɓi kayan. Idan na samu ƙaryar da na ya bar ni fita sai mu je. Yanayin muryar ta ya hana Uwani mata shaƙiyancin da ta saba a duk lokacin da ta bata shawara ta ki ɗauka, daga baya kuma ta zo ta amince. To shi kenan, zan biyo da safe. Kayan da take magana, leshi ne guda biyu masu tsadar gaske da Alhaji Salihu ya bata don ta fita bikin Nana da su. Ɗaya ta ɗinka, ɗayan yana nan, sai kuma atamfofi guda huɗu. Ba ta da kuɗi a hannunta, shi yasa za ta sayarwa da uwa na kayan ta samu kuɗin riƙewa a hannunta. Inda ita ta yi naƙudar Tahir, shi da jinin Abida sai bayan ranta.
Ko a labarai, abubuwan rashin jin daɗi duhun dare suke biyowa. A zahiri mutanen da ke neman tsari daga abubuwan da suke faruwa a cikin duhun dare da kuma wanda za su iya faruwa sannan ka wanda suke neman kariya da rana. A cikin haske, hasken rana, hasken da yanzu da ya daki fuskarta ne ɗumin shi ya ratsa ta, take jin yaudarar da take cikin shi, da kuma raɗa da yake yi wa mutane irin na cewar sun tsira daga duk wani nau'i na abin ƙi in dai suna cikin shi. Menene zai same ta da rana tsaka haka, balle kuma a yi maganar waye? Takardar da take hannunta na dama take juyawa. Takarda ce falle ɗaya, ko littafi ne gaba ɗayan shi bai kamata ya mata nauyin da take ji ba yanzu.
Ina zuwa, ya ce mata bayan da ya zame jikin shi daga nata. Ya bar ta a kwance tana tunanin doguwar hanyar da a wani bigire cikin tafiya ta yanke tsammanin za su zo inda suke yau. Ita har aka gama hotunan nan jiya, su Tahir suka fita daga gidan. Fa'iza ta kama ta suka koma ɗaki. Jinta take sama-sama, hannunta kuwa ta kasa daina jin shatin na Tahir a cikinsu. A tsakanin nasiha da aka dinga mata lokacin da aka zo ɗaukar ta, da kuma kukan da take yi, za ta tuna ta riƙe Abida, ta yi mata riƙon da duk wani ƙoƙarin sa'anta Talatu da Amira suka kasa ɓamɓare ta, sai da Abida ta dafa kanta ta ce mata ki je, ki je su kai ki gidanki Sa'adatu. Allah ya sa ki shiga a sa'a, Allah kuma ya kare ki daga dukkanin wani shari, ya sa muku albarka a zamanku. Tukuna ta sake ta, ko da bata ga fuskar Abida ba, saboda ta yi saurin juyawa, ta ji alamar rauni a muryarta. Tana da ƙarfin zuciya ta sani, duk a cikin yaranta, bikin Nabila ne kawai ta ga hawayenta. Shi ma kusan duk wanda yake wajen sanda za a ɗauki Nabila sai da suka sa shi kuka, saboda yadda ta riƙe Abida tana cewa ta yafe mata, kamar wadda za a kai kabari a maimakon gidan aure. Ta san ya ce mata ‘'yan kaba ya kama haya, har ta dinga hasashen nisan ‘'yan kaba saboda ta taɓa zuwa sau ɗaya. Ta so ta tambaye shi dalilin da zai sa ya tafi har ‘'yan kaba, bayan ga unguwanni nan kusa da su da zai iya kama musu, amma sai bata tambaya ba. Abu mai muhimmanci shine za ta kasance tare da shi bayan da abubuwan da suka faru. A bakin Fa'iza take jin gidan nata ya yi kyau sosai. Ɗaki biyu ne daban ɗaki a tsakar gida, sai ƙaramin kicin. Gaba ɗaya mamakin kanta take, yadda jikinta yake a mace, da kuma yadda take jin kamar ita da Tahir ɗin ba su da rabon zama. Ita da take ganin ba ta da dalilin yin kuka idan za a kai ta, sai dai ta na ganin ido da gudun surutu. Sai ga har motar da aka ɗauke ta a ciki ta tsaya aka fito da ita kuka take kamar numfashinta zai ɗauke. Kuka take da yasa ko hanya ba ta gani. Ƙafarta kawai take ɗaga tana barin Anta Talatu da take riƙe da ita tana yi mata jagora. Ta sauke ƙafarta ta hagu kenan ta ji wani abu ya tsirga mata. Abin da kafin ma ta samu damar tantance meye shi ta ji an fusgo ta baya. Anti ba ta yi addu'a ba, ta tsinkaya muryar Nabila kafin ta ce mata ki saka ƙafarki ta dama da kuma neman tsari daga sheɗan, sannan ki yi bismillah sai ki karanta kursiyu. A zuciyarta ta yi abin da Nabila ta umarce ta da yi, saboda ta kasa motsa leɓanta da suka yi mata nauyi, ga ciwon kai da ya dira mata lokaci guda. Duk wata jigumniya da aka yi bayan nan ba ta fahimta sosai. Kin ga fuskar ki kuwa? Fa'iza ta ce mata. Kaina kamar zai rabe biyu wallahi. Ni kamar zazzaɓi ma nake ji. Fa'iza ce ta bata Panadol Extra tana faɗa mata ita ma jiya sai da ta haɗiya. Da safe ma haka saboda ciwon jikin da ya saka mata zazzaɓi. Haka ta sha, ta so ta kwanta, aka hana ta, ana cewa Isha ta kusa. Ta tashi ta yi alaula, ta yi sallah, aka ƙara gyara mata kwalliyarta. Haka kuwa aka yi ɗin. Aka ƙara feshe ɗakin da turarurruka ga kuma na wuta da aka kunna. Ita kanta sai da ta fara sauke ajiyar zuciya da bata da alaƙa da kukan da ta yi. Ƙamshin da ya karaɗe ɗakin mai sanyi ya taimaka wajen sanyaya mata jikinta. Wata kasala ta daban ta saukar mata. Amira ce ta ce babu wani sayan baki da za a tsaya yi, tunda Fa'iza ce ita kaɗai. Da kanta ta kira Tahir ta ce su taho, su za a juya da su. Sai Sa'adatu ta ji bugun zuciyarta da ya daidaita ya ƙara hargitsewa. Ta jiyo Tahir yana musu sallama a tsakar gida, kafin wani irin shiru ya maye gurbin sawayensu. Sai kuma alamar buga ƙofa, sannan takun tafiyar Tahir, da za ta rantse ta ƙara rantsewa zuciyarta ta fita daga ƙirjinta ta koma ƙarƙashin sawayen shi. Har lokacin da ya ƙaraso cikin ɗakin da sallama, a kan zuciyarta yake tsaye da ƙafafun shi. Sa'adan Tahir, ya kira da wani irin taushin murya da yawa zuciyarta jagorar komawa mazauninta, kafin ta narke ta zama ruwa. Takalman shi ya cire yana shiga cikin ɗakin sosai. Ya ajiye leda da ke hannun shi akan durowar gefen gado, kafin ya zauna a gefen gadon yana sauke numfashi. Ya miƙa hannu ya ɗaga mayafin da aka rufe ta da shi. Kanta a duƙe yake, amma tana jin idanun shi na yawo a kanta. Kina da alaula? Kai ta ɗaga mishi. Sai ya miƙe. Tana jin shi yana ta kai kawo, kafin ya zo ya ce mata ta tashi su yi sallah. Suna idarwa ya juya dafa kanta da hannun shi na dama. Ta san addu'a da take sunna mai ƙarfi yake karantawa. Da ya kama nata hannun ya ɗora a nashi kan. Ita ma addu'a ta maimaita tana jin ta kamar akan iska. Shi ya kama hijabin da bata yi musu wajen barin shi ya cire mata ba. Ya miƙe ya linke hijabin ya mai da shi inda ya gan shi. Ya kuma ɗauko leda da ya shigo da ita. Kamshin naman kazar da ya ji kayan haɗiye da kyancinta. Sai dai yau duk soyayyarta da kazar sai ta neme shi ta rasa.
Da Tahir ya matsa mata, da kyar ta iya cin kaɗan a wanda yake raba da ƙashin yana ajiye mata tsoka. Sai dai ta sha madarar da ya cika mata kofin da ya je ya ɗauko a kicin. Fiye da rabi ma ta sha. Tun da duk ƙoƙarin Fa'iza na ganin ta ci wani abu a yinin ranar ya bi ruwa. Shi ya kama mata hannunta ya goge mata maiƙon da tishu ɗin da aka naɗo wasu cokulan wasu robobi guda biyu da bata san me a ciki ba, don ko buɗe su basi ba. Sai kuma ya kama hannun nata kamar mai nazarin zanen lallen da suka sha, kafin ya ɗaga hannun ya ɗora leɓen shi a kai, ya sumbata, haɗi da sauke numfashi, yana saka tsiga jikinta tashi. Kin ga tun da na fito daga masallaci yau nake raina larabcin da nake yi wa Bash Burgar ina ji. Bayan hamdala na kasa ɗora da wasu kalmomi da zan ƙara amfani da su wajen godewa Allah. Murmushi ta ji ya ƙwace mata. To ka yi da Hausa mana. Ya girgiza kai a hankali. Ai mamaki nake. Yanzu da na ganki kuma, Hausan ma nema take ta ƙwace min. Yanda ya magana da dukkanin zuciyar shi ya saka ta dariya. Sakin hannunta yana miƙewa. Subhanallahi! Ta tsinci kanta da faɗi, zuciyarta na wata irin bugu, ganin kamar zai yanke jiki ya faɗi. Ba don taimakon wardrobe ɗin da ya dafa ba, babu abin da zai hana shi faɗuwa. A hankali ya zauna a gefen gado yana dafe kanshi. Ai Sa'adatu ta manta da wata kunya ma, bata san ta dafa shi tana jera masa sannu ba. Kin ga tun ɗazu nake ta jin jiri, kuma na san har da gurmuniya ma da rashin wadataccen bacci. Duk bayanin shi bai gamsar da ita ba. Fuskar shi take kallo tana son nemo gaskiyar abin da yake damun shi da kanta. Sa'adatu, ya kira yana riƙo hannayenta ya ɗan matsa. Gajiya ce kawai. Kai ta ɗaga masa, amma zuciyarta ta ƙi samun nutsuwa. Ka zauna, kar ka ƙara tashi. Idan wani abin ne ka faɗa min ɗauko maka. Murmushi yayi. Idan kuma wani abin zan yi fa? Bata kawo komai a ranta ba, ta yi saurin amsa da sai in yi maka. Murmushin shi ya ƙara faɗaɗawa. Ruwa nake son watsawa. Sai ta zame hannuwanta da yake riƙe da su tana furta inna lillahi. Dariya yayi mai sauti. Gana har tazara ta bayar a tsakaninsa ta hanyar matsawa. Wannan karan a hankali ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sai ta koma kan gado ta zauna fuskar ta ɗauke da murmushi. Ganin ya daɗe ya sa ta kwanta. Da ya shigo wayar shi ya fara nema ya kunna fitilar jiki, sannan ya kashe ƙwan ɗakin. Ko za ki yi wankan ne ke ma? Kai ta girgiza kamar yana ganinta. Sai da aka sa ta sake wanka kafin ta sake kaya aka kawo ta. Ruwa ne mai ɗumi sosai, duk da turarrukan da aka zuba a ciki. Ta ji daɗin wankan, don ta gasa jikinta da yake ciwo. Da fitilar waya ya yi amfani yana ta hidimar shi a cikin ɗakin. Sai da ya hau kan gado ta ɗaya ɓangaren tukunna ya miƙa mata wata riga. Ki tashi ki rage kayan jikinki. Da ya ji ta karɓa, sai ya kife wayar shi. Duhu ya maye gurbin hasken. Shi ya bata ƙwarin gwiwar lalube, ta sauka daga kan gadon, ta sake kayanta zuwa riga a cikin ɗakin. Ta koma kan gadon. In dai Tahir ya saurara, tabbas zai ji bugun zuciyarta. Da yinta tana jin shi cikin kunnuwanta. Sai ya ƙara tsananta lokacin da ya matso yana riƙo ta jikin shi. Alhamdulillah, yake ta furta a ƙasan numfashinsa har sai da ta tsinci kanta da fara maimaita a ita ma. Ki yi bacci yau Sa'adatu, ki huce gajiya, shi ne abin da ya kamata. Ni da zuciyata ki mana uzuri Sa'adan Tahir, ba zan iya wannan haƙurin ba. Kalaman shi da suka samu waje suka zauna mata, suka zama akalarsa a wannan daren da ta ɗauka yana ɗaya daga cikin dararen da babu wani abu da zai danne mata girman shi. Shi yasa ta gyara kwanciya, Tahir kuma ya ƙara gyara mata kwanciya a jikin shi. Yana furta mata kalaman da suka saka ta limshe idanuwanta. Tana jin da su kaɗai ya gama biyan ta duk wata jarumta da ta nuna masa. Ƙarshen abin da ta ji kafin bacci mai nauyi ya ɗauke ta shine addu'a da ya tofa musu. Kamar ya kamata a ce ta gane safiyar Lahadin za ta girgiza duniyarta ne daga lokacin da ta buɗe idanuwa ta ga alama haske ta cikin labulen ƙofar ɗakin kuma ta miƙe. Ya Tahir, ta faɗi tana maye gurbin addu'a tashi daga baccin da ya kamata ta yi. Ya Tahir, mun makara, ta sake faɗi, ganin da gaske haske ne take gani na wayewar gari. Da ya buɗe idanuwan shi shi ma, tashi ya kalle ta, yana sa wani irin sanyi yana ratsa ta kamar an zuba mata ruwan kankara. Yanayi ne da bata taɓa jin irin shi ba, saboda kallo ne yake mata kamar bai santa ba. Kallonta yake yi kamar yana tantaman abin da take a ɗaki ɗaya, gado ɗaya tare da shi. Kafin ya sauko daga kan gadon kamar wanda aka zaburar, ya fice daga ɗakin cikin hanzari. Ta ji jikinta ya mata nauyi, ta manta wani abu mai girma ya faru da ita, sai da ta sako ƙafafuwanta daga kan gadon ta miƙe tsaye. Sanda ta ƙara ƙoƙarta ta miƙe ta fita daga ɗakin, ba ta ga Tahir ba, sai ta shiga kicin.
Ta jinjina flax ɗin da ta gani a ƙasa. Ta koyi sa'a ta je shi da ruwa a ciki, don Tahir ya dafa musu ruwan zafi daren jiya. Da ta fito daga bayin, ta ji dama-dama, ta wuce ɗaki ta yi sallah. Da ta ɗauki wayarta ta duba, sai ta ga 8:15. Tunda take makara sallah, ba ta taɓa makara irin haka ba, kuma har da Tahir da yake zama alam ɗinta na lokuta da yawa. Koma ta yi ta kwanta tana mamakin inda ya je, tunda ai da kunya a ce masallaci ya fita yin sallah da wannan lokacin. Da yake akwai gajiya da kuma bashin bacci a kanta, ba ta san sanda ya ɗauke ta ba. Shake da wasu hargitsatsun mafarkai da har a baccin fatan farkawa take don ta guje musu, amma ta kasa. A cikin mafarkan ne ta yi wani inda ta gansa tsaye ita da Tahir. Ya yi taku biyu baya, ta buɗe baki, kafin ta furta wani abu ya faɗa wani ƙaton rami da take son ce masa yana bayan shi. Kafin ma ta ihu, wata iska ta taso tana yin baya da ita, ta faɗa wani ramin da bata san da shi ba. Zurfin shi na shanye sautin muryarta. To fa, mai wannan mafarki na Sa'adatu yake nufi? Kada Asabe ta yi nasarar raba ta da Tahir. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.